A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Ga abin da Shabir Gani a Nablus ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 375, babul ya yi babi da yake magana akan harfin ya yake cewa duk wanda ya mafarkin Annabi ya Yusuf alaihi salatu wasalam, dan Annabi Yaquba, lalle zai samu ɗaukaka da matsayi a hannun sarakuna, kuma mai yiwa a rayuwarsa ko shi ko ɗansa ko jika ko tattaɓa kunne zai zama ministan kuɗi. Wasu suka ce a duk wanda ya yi mafarkin Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam, akwai fari da za a samu mai yiwa a cikin rayuwarsa, amma shi zai tsallake da shi da 'yan uwansa. Ko kuma suka ce a'a, mai yiwa duk wanda ya mafarki Annabi Yusuf zai iya fassarar mafarki ne, amma za a yi mai makirci, 'yan uba za su yi mai makirci sosai. Wasu suka ce duk wanda ya mafarki Annabi Yusuf zaman kurkuku zai, amma daga baya zai zama mashi ɗaukaka da matsayi. Wasu suka ce mafarkin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam haɗuwa da fitinan mata ne, mata za su fitine ka, za su jarabe ka, musamman mata wanda za su soka da fasikanci. Allah sauƙi, Allah shi ke da sani.
Soyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin.